Ta iya haihuwa da kanta fa, ba abin da Allah ba zai iya yi ba.
To me yasa bai kai ta church din ba, ya kawo ta nan? Wannan abun da ya sa rayuwarta a cikin hatsari sosai.
Amma dakta, wannan fa maganan ban gaskiya ne fa. Ka san abin da Allah zai, mutum ba zai taɓa maka ba.
Kai, ba wani abu kamar haka. In ba mata aiki ba, rayuwarta na cikin hatsari. Ku kullum na gaya muku, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, cewa maganan Allah, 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 babu Allah. Ni yanzu abin da nake so da ke shine in zai ki je ki same shi, idan zai yi signing wannan takardar, ya sa hannu saboda mu samu mata aiki. Idan kuma ba zai sa hannu ba, ya ɗauki matar shi tattara ta su tafi, saboda kar wani abu ya zo ya same ta a zo a ce mu ne, wanda kuma abu ne wanda mu mun san za mu iya yi inda ya kawo ta kan lokaci. Saboda haka ki je ki same shi, ni ba da lokacin sauraron wannan shiririta.
Amma fa za ta iya haihuwa da kanta fa, ba abin da Allah ba zai iya yi ba.
To ni dai ki je ki same shi, in zai sa hannu ya sa hannu, in bai zai sa hannu ba kuma ki kawo mun fayil ɗin majinyaci da yake jira saboda in samu sallame shi. Ba ni da lokacin wannan shiriritan. Allah, Allah, abu kaɗan Allah. To ina Allah yake suke mutuwa? Ha, ina Allah yake suke rashin lafiya? Wai sai a ce ga abu zahiri kimiyya ya kawo, ana gani, kuma wai Allah.
Reverend, da kai da iyalinka, ina ɗaukan daman nan in marabce ku a gidana, musamman saboda ansa gayyata da kuka yi domin mu zo mu yi liyafa na cin abinci. Wannan shine abin da masu bi suke yi domin ya kawo masu zumunci a cikin zama.
Da Philip, ka san irin wannan gayyata ba ma wasa da shi, musamman abin da ya shafi abinci mai kyau irin wannan.
Kuna magana akan abinci mai daɗi. Kun san abinci mai daɗi takan samu ne ta wajen kyakkyawar mace mai halin kirki kuma. Pastor Matthew, na fata ka fara tunanin ɗaukan matan aure, ganin cewa nan da watanni kaɗan za ka kammala karatunka. Ko kana samun wahala ne ta wajen hakan? Ko ni da mamanka ma iya taimaka maka ne wajen zaɓen mata?
Na gode mama, amma aure sai lokaci ya yi ai.
In lokacin shi ya yi zai yi, sai dai mu kam so muke mai da hankali da karatun shi da yake ciki, domin ya yi kusa ya kammala makarantansa da kuma shirye-shiryen da yake yi na naɗin da za a yi masa a matsayin fasto. Saboda haka in Ubangiji ya kai mu lokacin, komai zai tafi daidai.
Haka daidai ne, kin yi tunani mai kyau, amma ba zai gagara ba idan daga yanzu zai fara sa wata a zuciya kamun nan lokacin ya zo ya yi.
Ke kam.
To, Allah ya mana mai kyau.
Reverend, har yanzu ina sake nuna godiyata saboda ansa gayyata na kamar yadda ya kasance. Ina gode muku ƙwarai da gaske. Sannan kuma ina muku fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. Reverend, na ga za mu koma can falo mu zauna ko?
Da kyau. Eh. To, ƙawata, akwai wasu zannuwan gado da na tura Dubai aka kawo musu. Mu je ɗaki na ko kya ga wanda za ki samu ki ɗauka a ciki.
Ah, ba damuwa.
Yawwa.
Wannan zarafi ne da muka samu don mu tattauna a tsakaninmu. Ko ya ka gani? Na san cewa baka ji daɗin zama a cikin wannan gurin ba.
Gaskiya bai mini daɗi ba, domin hidindimu kamar haka ba sosai nake son su ba.
Duk da haka, zan iya samun maka da duk abin da kake buƙata.
Gaskiyar maganan ita ce hankalina ma baya nan, domin duk hankalina ya karkata ne zuwa wajen jarabawata ta ƙarshe.
Me ke damun ki? Kina mamaki ko? Ai na kasa nutsuwa lokacin da muke sabis.
Ki daina min tsiya. Menene?
Me yasa da baki amince da ma Pastor Matthew da zancen da ya miki ba? Kada ki ce min ba son shi kike ba. Dan na ga da ke wani irin kallon su da muke church, yana kaman bayan da yake kallon ki.
Oh, ya kawo ƙara kenan? Ba za ki gane ba.
Ina ji wanne? Dogon labarin ne ko kwalwan ne ban da shi? Kin gani ya kamata ki nutsu ki san me yake so a ranki.
Kin ga, akwai wani maganan da ba zan iya faɗa miki yanzu ba. Ki hankuri kawana. Amma ina kan tunani. Kwanan nan zan bashi amsa.
Haka ko?
Mhm. Ke ki zo mu tafi
Mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Yanzu ina za ki je?
Gida, kefa. Kada ki je mun can za ki tafi. A'a, ba yanzu ba. Zo mu tafi, za mu karasa a hanya.
Yes, ka shigo.
Ina yini, Baba Reverend?
Kauna?
Sir?
Kin zo lafiya?
Lafiya lau, sir.
Sannu, ga wurin zama ki zauna.
Na gode, sir.
Ya aiki?
Lafiya lau, baba.
Kin zo ke tafiye da ke?
Eh to, baba, gaskiya akwai damuwa. Akwai wani wanda yake so ya aure ni, ko da yake ina son shi. Amma bai san komai game da rayuwata ta baya ba. Na yi yunkurin gaya masa, amma ya ce baya so ya ji. Ya ce abin da ya wuce ya wuce. Yin haka kuma ya sa na kasa sakewa da shi ko amincewa da kudurinsa.
To Kauna, kamar yadda maganar Allah ya faɗa a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17. Ce duk wanda yake cikin Almasihu sabon halitta ne, tsofaffin al'amura duk sun shuɗe.
Amma baba.
Kauna, ki gafarta ma kanki kamar yadda Allah ya gafarta miki lokacin da kika furta zunubanki a gaban shi, ya kuma yafe miki.
Yanzu baba, kana nufin in amince da auren shi kenan?
Eh, ki amince.
Maraba lale, sannun ku da zuwa. A'a, mutuniyar kenan, dole na ganka baki har kunne. Baby na, sannu da zuwa, samu zama.
A'a, mama, bari ta zauna nan ma.
A'a, ka bar ta Zauna baby na, kin ji abinki a nan.
Za ki ce ko ta wuce?
Ya kuke?
Lafiya lau ma.
Ina zo.
Na dinga binta da kyar ta samu.
Ina zaune na ta jiran kwanan na gan ma bara ku iso ba kai daga gani na riga na sani kawai. Dariyan kan nan ma kawai ya ce ya gajiya. Ya aiki.
Sannu da zuwa. Yawwa. Ba Kauna da wannan ko? Sannu da zuwa. Sannu baba.
Ina yini, baba?
Lafiya.
Sannu sir.
Ke ce gidan mai Kauna?
Eh baba.
To sannu da zuwa.
Sannu sir.
Ya akwai bako da muke jira kuma?
Gata?
Baba?
Ita ce dama bakon?
Eh, ita ce bakon kai.
A dama Kauna ce zai zo da ita? Eh, ya ɗauka wata daban ne. To ni bari zan ɗan kewaya nan zuwa.
Mama, lafiya kuwa?
Ba damu. Ina zuwa. Ki sake fa, kar ki damu. Ina zuwa.
Lafiya kuwa?
Baba.
Matthew, ba na son ka.
Baba, gaskiya gaskiya ban so fuskar da ka ba bakuwar mu ba, don ba haka ka saba yi ma sauran bakin ba. Kuma ita ma Ƙaunar bata ji daɗin haka ba.
Ce mun ga kar ka damu. Ba na son magana.
Amma baba, in dai akwai wani abin da kake gani ya kamata in sani ne, to ai sai ka yi min bayani.
Ce maka wannan Ƙaunar ba za ta zama macen kirki ba.
A? Ta yaya kai ka sani, baba? Tunda ba wai kun taɓa cuɗanya da ita ba ne.
Matthew, lamiri na ya nuna mini wannan ƙauna da kake magana kan nan ba ta zama macen kirki.
A'a.
Ni da gara ma a Rebecca ce, yar gidan yar tafi.
Rebecca? Rebecca dai baba, Rebecca? A ina, ina, ina. Ina.
Ya nake jin musu haka? Me ke faruwa?
Mama, gaskiya musu ake yi. Baba ne wai lamirin shi ya nuna mishi cewa Ƙauna ba za ta zama matan kirki ba, wai gwanda Rebecca, Rebecca fa.
Da na bar ku, na gaji, zan shiga in huta.
Amma mama, da gaske a ganin ki Ƙauna ba za ta zama matan kirki ba?
Matthew, na roƙonka ka yi haƙuri. Wannan maganar na so ka yi haƙuri. In Allah ya yarda zan samu baban mu tattauna tare da shi. Na san in na yi masa magana zai yi mun bayanin dalilin da ya sa. Amma abu ɗaya da nake so da kai shine ka danka komai wa Ubangiji. Domin babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Ina fatan ka gane.
Gaskiya ba dai Rebecca ba, ina, ina.
Kai haƙuri. Duk dai ina so ka kwantar da hankali.
Ni fa ban taɓa ganin ka a birkice haka ba. Hankali ya bi ya tashi.
Ba za ka gane ba.
A'a. Wannan abu ne ya ɗaga mu hankali. Ya aka yi haka? Zanna da Allah, zanna mu yi magana. Let's talk. A'a. Me ke faruwa ne?
Gaskiya ba kyauta mini ba. Ba yi mun daidai ba ko kaɗan.
To.
Ina gaya maka. Ba yi mun daidai ba ko kaɗan. Dan, kana sane da wahala da gwagwarmaya da muka yi kafin Ƙauna ta amince ta aure ni.
Ni kuwa na san da wannan gwagwarmaya.
Ka san kai da kawowa da muka yi ta yi.
Sosai.
Kuma kana sane da haƙuri da na yi.
Sosai.
To yanzu baba ya dama abun. Eh, domin a yanzu haka baba da kanshi da ya taso ni gaba akan maganan aure.
Haka.
Yanzu ya ce bai amince da matan ba.
Baba kuma?
Ina gaya maka.
To.
Ina gaya maka gaskiya.
Ka kai ta wajen shi?
To maganar me nake? Ai na ɗauke ta ne muka je Ka gane?
gida. Kuka je tare. Eh.
Sai mama ta karɓe ta da hannu bibbiyu.
Yawwa.
Shi ko da baba ya zo ya ce kai, shi bai yadda ba. Ya ce bai amince ba. Abun ya kulle mun kai.
Me dalilan shi?
Na ce maka wannan abu ne ya kulle mun kai domin baba da na sani. Kai. Ai, kai, kai, kai. Baba baya haka.
Ni kan ko kana tunanin yadda nake tunani?
Yadda kake tunani?
Eh.
Ah, no, haba, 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 haba.
Eh, to gaskiya dai baba dattijo ne, ba zai yi haka ba. Baba dattijo ne, ba zai yi haka ba.
Haba, haba, haba.
To amma ina ga baba gwada ka yake.
Eh?
Gwada ka yake. Ka san ya daɗe yana ce ma ka yi aure. Yanzu da ka kawo mar za ka yi aure zai ga maybe kaman da wasa kake. So gwada ka yake, yana gwada ka ne ga ko da gaske kake.
Ana gwada mutum akan maganar aure ne?
To ni wannan abu ya ban mamaki, in ba gwaji ba kana ga menene?
Kaman kai ma kana mantawa cewa nan ba da daɗewa ba za a naɗa ni pastor. To zan yi wasa da maganar aure ne? Ai sai dai gwada ka kaman tun da kai ne brother. Ni kuma kwanan nan zan zama pastor.
Tashi mu je mu huta, mu tafi Shagari mu je, yi haƙuri, tashi mu je mu huta.
Amma wai yaushe ne ma za ka yi release album ɗin ne?
Eh, sai mun gama auren ka tukuna.
Mama, waye kuma wannan? Wacce nan? Wacce na yi Talle kenan.
Kina magana ne? Okay.
Na ce miki Talle.
Wace ce Talle?
Talle ƙawata ce. Muna yaranta, tare muka yaranta da su. Allah ya mata arzikin auren wani mai kuɗi, kuma ba ɗan Najeriya ba ma, Bature. Yanzu haka ya tafi da ita can London. Kin gantan nan? Talle duk abin da ta gani take so, ranta ya ɗauka cewa tana son wannan abu, to duk hanyar da za ta yi ta ga ta mallake shi sai ta bi, ba kamar ke ba ya ta Rebecca.
Kai mommy, ni da ne miki alkawari ne ce zan yi duk abin da zan yi don in sato hankalin Matthew daga waccan yarinya. Ai ta ɗauke masa hankali.
Ni ban san ma me ya gani a jikin wannan yarinyan ba. Yarinya ma ba 'yar kowa ba, 'yar talaka. Marayya ma. Ni ban san me ya gani a wurin wannan yarinyan ba wanda ba ta da abin da ma mata ke da shi.
Wata talaka irinta.
Ina gaya miki. In Allah ya yarda Rebecca, ranar aurenki sai na tura har Paris abin da ake buƙata na aure, kame daga kayan da zaki sa, kayan ɗakinki. In kuɗin gidan nan zai ƙare, in Allah da sai an odar miki su.
Mama ta ta kaina. Ai ni na ɗau alƙawari kuma na gaya miki baba. Zan yi duk yadda zan yi don in samu hanyar da za mu ƙwaƙƙwala wani munafarci akan yarinyar nan, mu san menene za mu kai wurin Matthew saboda duk sanda yake mata ya dawo kai.
Yanzu kike magana kamar 'yata. Allah ya ba mu nasara. Kuma ni kuwa ina tabbatar miki in Allah ya yarda sai mun samu nasarar nan. Yanzu gani. Kin ga wannan kek ɗin? A Lagos ake yin sa. Duk kuɗin da kake da shi in ka je wannan kamfanin, duk abin da ake buƙata na gurasa suna da shi. In kuɗin mu zai ƙare komi tsadan su sai mun kawo su saboda a yi bikin ki da su.
Kai.
Come in.
Sannu likita.
Sannu.
Yawwa, Dakta, da Allah ina so ka ɗan bani minti kaɗan ne a cikin lokacinka.
Amma fa kin ga na tashi.
Eh, ba wani dogon magana ba ne.
To, sannu. To, me kike son miki?
Ba wani dogon magana ba ne. Amma akwai abin da yake damuna ne. Na yi aiki da kai da jimawa. Kuma kai gaskiya Allah ya baka baiwa kuma kana da ilimi. Amma damuwa na ɗaya shine duk ran da ka ji wani ya ambaci sunan Allah sai ka ringa magana, sai ka ringa mummunan magana. Ban san me yasa ba.
To, wannan abu ne mai sauƙi. Ni mutane kuna ɗaukan zafi wa kanku. Wai Allah, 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 ni abun nan kuma ni na ganin shi a guri na tamkar tatsuniya ne. Amma ku kun bi kun damu kanku. Babu wani abu makamancin haka. Babu shi. Abu ne mai sauƙi, ba wani abun tashi hankali ba ne. So bai ba kamata ce kina ɗaga hankalinki a kai ba. Ku daina ma damun kanku.
Amma me yasa ka ƙaddara zuciyanka akan ba Allah?
Bari in gaya miki labarin wani yaro a shekarun baya da suka wuce. Yaron nan iyayensa sun yi imani da Isa Almasihu. Wata rana suna dawowa daga church, Yaron nan ya samu kanshi a cikin tsananin azaba da wahala da kuncin rayuwa. Sai dai kawai a kai shi daga wannan gida na 'yan uwa da dangi zuwa wancan gida na 'yan uwa da dangi ba tare da ya san dalili ba. Yaron nan kullum ba abin da ake yi sai dai a riƙa tunatar da shi cewa shi ne sanadiyar mutuwan iyayen shi. Ya fara aikin da bai ma dace da shi ba, haka ya samu ya shiga makaranta. Bayan ya shiga makaranta da yunwa da wahala, ya samu ya biya wa kansa kuɗin karatu har ya gama da jininsa. Sannan za ku ce mu akwai Allah? Za ku ce mu akwai Allah? Ina Allah yake lokacin? Ina yake lokacin da yaron nan yake cikin kunci? Me shi Allah ya yi don ya taimaki yaron? Me ya yi? Na yi karatu, ina matsayin da nake a yau. Gumina ne, zufana da jinina da yunwa na kawo ga wannan matsayi. Babu hannun Allah a cikin matsayin da nake yau.
Dakta, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ban san ka samu kuncin rayuwa haka ba. Amma ba dalilin da zai sa a ce ka ce ba Allah ba. Hanyoyin Allah daban yake da na mutum. Haka nan ma tunaninsa. Tunanin shi ma daban yake. Amma ba dalilin da zai sa a ce ka ce ba Allah ba.
Baba Reverend, muna fatan kamar yadda ka ganmu, kana da sanin cewa za mu kasance a gidanka a wannan lokaci. Kuma ita mama ta nuna damuwanta kwarai-kwarai da gaske a kwanan nan. Kuma wannan ya sa muka ce bari mu zo mu ji ko baba menene ke tafe.
To gaskiya na yi mamaki ƙwarai da gaske da mama ta jawo ku a cikin wannan magana. To, ni daga farko na ba da shawara game da wannan shiri, amma ban san cewa abin zai dawo akan yaro na fasto ba. Da na ga abin ya dawo akan gidana, yaron kuma ba na son mutuncinsa na fasto ya zube, kuma mutuncinsa na fasto ya zube, abin zai shafi zuriya na gabaki ɗaya. Kuma wannan Matthew shine yaro na kurum namiji guda ɗaya wanda suke Allah ya bani.
Ah, Baba Reverend, sanin da na yi maka yanzu ya kai shekara 20. Kuma cikin lokacin nan ban tabbatar kana da wariya ba. Amma ina tunani a cikin wannan al'amarin akwai lauje cikin hadi.
Haka ne, Elder Musa.
Hakika, Baba, ka ji abin da Elder Musa ya faɗa. Ka ga mun nan? Mun zo ne domin mu ga cewa an sami zaman lafiya a cikin wannan gida da salama. Muna cewa ka sa albarka wa yaron nan domin ya ba shi dama na shirye-shirye na aurensa. Domin Littafi Mai Tsarki ya ce, mutumin da ya sami mace ya samu abu mai kyau da kuma tagomashi daga wurin Ubangiji.
Na san da haka, amma kuma
Mahaifiya na kuma ta Rasu a ranar da aka haife ni. Bayan na rasa mahaifina, na koma zama da wata antina wanda mijinta yana tsawwala mata. Har ya nema so da dama ya yi lalata da ni. Shi yasa kawai na bar gidan shi, na gudu.
Kauna? Ba ki ganin kin ganganci da wannan sabon kwastoman kin nan? Kuma ba ki jin tsoron ko yana da wani ciki fa? Kuma ki tuna baya fa, lokacin da kika yi ciki kika zubar. Kin yi tsawon sati 2 a ɗakin nan. Kina nan a kwance kina ta birgima, baki da lafiya, kuma kin san wannan bai da kyau ma sana'ar mu ko?
Haba kawa. Kin san cewa wannan lokacin asalin likita na baya nan, ya je Fatakwal. Na je na haɗu da wani rikitaccen likita da bai san komai game da sana'ar shi ba. Amma kin san mene? Ba zan sake ba. Yanzu ina shan magani na akai-akai. Ai ba na mantuwa. Kin gane? Ta, kin ga. Na latti. Ya kika gani?
Na yi kyau? Kin yi kyau. Sai ya karuwa.
Babban karuwa.
Za ki dawo yau kuwa?
Ni da irin babban kamun da na yi? Ba za ki gani ba sai bayan sati.
Shafewa kenan yau.
Bayan na farfaɗo daga dogon suma, likita ya gaya min cewa na yi kwana 3 ba na cikin hankalina. Lokacin ne ya gaya min cewa na rasa mahaifana. Na ga wani ruya. Na tabbata cewa wannan ruyan da na gani, Yesu Almasihu ne ya bayyana kanshi. Ya bayyana kanshi. Tun ranar ne na samu ceto.
Sai na yi shawara da kaina domin in bar garin. In koma wata sabuwar garin wanda ba wanda ya san ni. In sake wata sabuwar rayuwa.
'Yata, Allah mai jin kai ne. Kuma maganar Allah na cewa duk wanda ɗan Allah ya kuɓutar, ya kuɓuta har abada. Duk wanda ɗan mutum ya 'yantar, ya 'yantu har abada. Kuma tunda kin gane cewa abin da kika yi ba kyau, kika zo kika furta, Ubangiji ya yafe miki.
Na gode sosai, Baba Reverend. Ban san kowa a wannan garin ba. Idan ba zai zama maka damuwa ba, zan so ina zuwa akai-akai domin ka ƙara ɗaura ni akan hanya.
Ba damuwa, kina iya zuwa duk lokacin da kika samu dama domin mu yi addu'a tare. Ubangiji, mun gode maka domin zama da muka yi, kuma mun gane cewa kana tare da mu, ka fahimtar da mu.
Ba ta da mahaifa? Ka tabbatar cewa ba ta da mahaifa?
Ita da bakinta ta zo ta gaya mun ba ta da mahaifa.
Amma me yasa baba baka gaya mun cewa ba ta da mahaifa ba? Eh, baba.
Ni daga farko na ba da shawara game da wannan shiri, amma ban san cewa abin zai dawo a kan yaro na fasto ba ne. To da na ga abin ya dawo a kan gidana, yaron kuma ba na son mutuncinsa na fasto ya zube, kuma mutuncinsa na fasto ya zube, abin zai shafi zuriya na gabaki ɗaya. Kuma wannan Matthew shine yaro na kurun namiji guda ɗaya wanda shike Allah ya bani.
Na fahimci, na kuma gane gwagwarmaya da kake yi da faɗa, da kuma hankalinka cewa matsayinka na fasto da kuma baba. Amma ni ina ganin wannan matsala, Baba Reverend, za a iya magance shi a cikin iyali. Kuma ina ba da shawarar cewa ka tabbatar yaron nan Pastor Matthew ya fahimci menene dalilinka na goyon bayan auren matarsa da yake so yi.
Ina godiya saboda zarafi da kuka ɗauka domin ku zo ku sa mu daidaita irin damuwan da ke cikin gidana domin a sami zaman lafiya a cikin gidana. So ina muku addu'a yayin da za ku koma, Allah da ya kawo ku ya mai da ku gida lafiya.
Hello, Reverend sir.
Hello, dattijo. Har ka isa gida ne?
A'a, ban isa gida ba, ina kan hanya, na yi ta wani tunani ne, na ce ya gara na kira ka mu yi magana.
To, da kyau.
Na kira ka ne domin maganan da muka yi. Ba na son na yi magana gurin meeting ne so that ba za a gan kaman ni ba Krista ba. Amma gaskiya maganan Matthew da Kauna, matakin da kake so ka ɗauka gaskiya daidai ne. Kuma in har ka yadda Matthew ya aure Kauna, to ka tabbatar cewa zuriyanka fa ta zo ƙarshe. So ka tsaya kan kafanka, kada ka yadda wani ya canja ma ra'ayi.
To, na gode. Na gode, na gode saboda wannan shawara.
Na gode, baba. Okay.
Mama, yanzu wannan maganan da gaske ne?
Gaskiya ne ɗana, ita da bakin da ta gaya babanka lokacin da ta kauro zuwa wannan gari. Matthew!
Tunda bai saurare mu ba, ki shiru, lokaci zai da zai saurare mu. Yi haƙuri, zo mu koma gida.
Wato a taƙaice dai kana so ka gaya mun cewa irin rayuwar da Kauna ta tsinci kanta kenan a ciki a da. To gaskiya wannan duniyan ba shi da tabbas. Gaskiya. Na bai ba.
Yanzu Dan, a matsayinka na abokina, wanne shawara za ka iya bani akan wannan hali da na tsinci kaina a ciki?
To gaskiya ni zan baka shawara tsakani da Allah. Harka da ya shafi soyayya ko kuma ya zo ma har ga yin aure, abu ne tsakanin shi namiji da mace da kuma Allahnsu. Duk da yake dai yanzu zamani ya canza, sai ga an zo aure ana samun shawarwari da ba shi ba daga mutane daban-daban. Amma dai shawara na shine wannan abu ne tsakaninka da ita da kuma Allahnku. Gaskiyar magana ke.
Gaskiya ne. Amma yanzu in kai ne ka samu kanka a yanayi da na samu kaina a yanzu haka, me za ka yi?
To gaskiya kaga shi yasa na ce maka wannan abu ya danganci a kowane mutum da kuma tunanin shi. Ka gani, bai dame ni ban yi aure a ce babu yara.
A?
Eh. Ni kenan.
Maganan ka na akwai abin nazari a wurin. Amma in ka lura, abun nawa ya zo da ya ɗan bambanta.
Haka ne.
Sanin kanka ne cewa ni ɗaya ne gun iyaye na tilo.
Haka ne.
To ya nuna cewa in har na auri Ƙauna, to zuriyata kenan Ta yanke.
Ta yanke.
Domin in har ba za ta aihu ba, kaga daga ni babu wani a gidanmu. Ya nuna cewa ni ɗin ma gabaki ɗaya an rufe zuriyata kenan gabaki ɗaya. Ya nuna cewa duk wani abin da ya shafi zuriyata an kulle. Shi ne abin da ya kulle mun kai.
Eh to gaskiya wannan abu da kullewan kai wadda kai kaɗai ka iya sanin me ya kamata kai. Kai kaɗai ka same ta ku shawarci juna ku ga me ya kamata ku yi. Wannan abu ba wani abu ba ne wanda wani zai ce maka ga abin da za ka yi ga kuma abin da ba za ka yi ba. Daga kai sai ita sai Allahnku.
Tsaka mai wuya kenan.
Ainihin tsaka mai wuya, amma Allah zai bi da kai.
Kai.
Ni kan yau lafiya. Tunda ta dawo daga gidan Reverend Joshua nan ban gane wani irin shiru da baka saba yi ba. Yau nake gani. Ko wani abu ya faru a wajen ne?
Ina ko lafiya, ina ko lafiya. Wannan yarinya abin da na ji a kanta hankali na ya tashi.
Wace yarinya kenan?
Marayyan nan.
Me ya faru da ita?
Kauna? Ina magana akan Kauna ne.
To.
Kaunan nan yau abin da na ji a rayuwanta a baya ya ɗaga min hankali.
Me ya faru da ita?
Kauna? Ai abin da ya faru da Kauna babu daɗin ji. Babu daɗin ji a matsayin mai bi na gaskiya amma.
To.
Kaunan nan abin da ta gani a baya ya zuwa yanzu babu daɗin ji.
Wai me haka? Ai ba haka muka shirya ba. An sa kuɗinka ka cika. Ba ni kuɗina dan Allah. Ba ni, ba ni, ba ni, ba. Cika, cika, cika.
Baki gode ba ɗauki 10,000 na baki. Kin san nawa na biya kuɗin ɗakin nan? Kin cika zalama.
Kai ne ka fiye zalama. Kawai ka bani sauran kuɗi na, don Allah bana son tashi hankali. Bani, bani cika.
Lalle komin kyan karuwa, karuwa ce. Karuwa wanda ka san kare haka take.
Kai malam, kai ne karuwa. Kai matar ta ce karuwa. Kai ma karuwa ne. A'a, wallahi ka bani kuɗi na, in ba haka ba sai na tara maka jama'a wurin.
Rashin kunya zaki mun? Rashin kunya.
Ni ka mara?
An mare ki.
Ni ka mara?
An mare ki. Sai me? Suke wannan.
Sike ni.
Ashe kaunan nan daman karuwa ce?
Me kike nufi ne? Me kike nufi da wannan magana? Haba, ke kuwa. A matsayinki na Kirista, mai bi, duk maganan da nake faɗa ba ki gane abin da nake faɗa ba kenan? Ya zama na cewa yau ke ki fito kina faɗin waɗansu bakaken magana, kai ma sai in ce maganganu ne masu dafi wanda bai kamata ya fita daga bakin mai bi ba. Kuma ki sani, na sani cewa ke ɗin nan da 'yarki akwai wata mummunan muku-muku da mugunta da shirin da kuka yi a baya. Ba zan taɓa yarda da wannan abin da kike yi ba. Kina ji na? Dama a baya na ji kuna muku-muku, kuna shirya wa'insu hanyoyi da ba shirin Allah ba, saboda lallai kuke cewa Pastor Matthew ya auri 'yarmu, wanda ba shirin Allah ba. Saboda haka, a ƙarshe ina gaya miki cewa ku daina abin da kuka sa a zuciyarku da ke da 'yarki. Ku jira abin da ke shiri na Allah. In ba haka ba, Allah zai hukunta ku a kan shirinku.
Dama na ga time na cin abinci ne yayi, shi na ce bari in kira ka, ko za ka join ni mu tafi tare.
Kamar kina raina wallahi.
Ko?
Gaskiya, ya kika san ina jin yunwa?
Na sani ai, na ji a jikina tun kafin in shigo.
Ko?
Sosai.
Za mu iya zuwa.
Ok, to, kafin nan akwai wani music concert da za a yi a church yau. Ban san ko za ka samu time ba. So da mu je.
Hai, yana kin ma, kafin ma mu je cin abincin, sha'awan abincin ma ya fita mun a rai.
Haba babana, me zafi haka? Ok to, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba zan ƙara magana da ya shafi church ba. Ko? Ka san bani son abin da zai ɓata maka rai.
To, gaskiya. To, na dai gode da fahimta na da kika mun.
Za mu iya tafiya? Ina za mu je to?
To, ina kike so mu je?
Ni dama ina tunani, restaurant ɗin da ka kai ni ɗin nan, downtown restaurant da ka kai ni a birthday na last year.
Wannan waje ya dawo tsohon yayi ai.
Kai.
Downtown ai yanzu tsohon zance ne ai, tsohon yayi ne.
Da gaske?
Akwai sabon restaurant da aka buɗe a ɗan ƙasa nan.
A ina?
A ƙasan mu nan.
Okay. Ka san kai kana da zafi, shi yasa nake ɗan lallaɓa ka.
Ta yaya za a ce kina so na, amma ki ɓoye mini abu kamar haka? Kuma wai a ce muna shirin aure? Haba, wannan ai mugunta ne.
Amma na son gaya maka ranar nan da muka fita. Ka ce baka damu da rayuwata ta baya ba.
Ba ki yi niyan gaya mini ba. Inda ki yi niyan gaya mini, da za ki dage sai na ji. Amma sai da abin da ke ɓoye ya fito fili. Haba!
Shi yasa tun farko ban son amince da soyayyanka ba. Don na san cewa abubuwa kamar haka za su iya bayyana daga baya. Amma kuma ina ƙaunar ka ma.
Ƙauna? Ke kin san ƙauna? Ina, ai inda kin san ƙauna, da za ki gane cewa ƙauna riƙon amana ne.
Soyayya gaskiya ne da faɗin gaskiya. Da kin gane, da kuma kin sani cewa soyayya sadaukarwa ne. Amma ba ki san su ba. Ba ki san su ba.
Kauna, kin ce fa in na dawo hutu za ki bani ansa, amma har yau ba ki bani ansa ba, ga hutu ya fara karewa.
Matt, ina son ka. Ina mutuwar son ka, amma kuma ba za ka gane ba.
Ba zan gane ba? Kina so na, ina son ki. To me ya rage?
Akwai abubuwan da ya kamata da na gaya maka a lokacin da muka haɗu.
Ƙauna, manta da abin da ya wuce. Duk wani abin da ya wuce ya wuce. Yanzu mu hangi gaba. Duba. Mu hangi nesa. Mu manta da abin da ke baya. Ba ki gane ba?
Shikenan, da abin da kake so kenan. Babu damuwa. Amma za ka ban ɗan lokaci kaɗan.
Ah! Lokaci kaɗan, lokaci kaɗan. Haka fa, haka fa kike ce kwanaki.
Amma na maka alƙawari, kamun ka koma makaranta, zan baka amsanka.
Munafuka. Ai daman na san cewa ta yi duk abin da za ta yi ne don ta tarwatsa rayuwarsa.
Daman fa. Amma yanzu tun da Allah ya taimake mu mun kauda ita a hanya, mun sami inda za ki shigo kenan. Kina shigowa rayuwarsa kuma ki yanda za ki taimaka mishi. Ya ɗauke ki abokiya na gaskiya. Kin ga shi kenan sai ya manta ta, daga nan sai mu sami inda za mu harba.
Mama.
Na'am.
Ina da shiri. Yanzu da Ƙauna ba ta rayuwarmu, ba abin da zai tsaya min a hanya na na shirin da nake son na aiwatar.
Na yarda da ke, na san za ki iya aiwatarwa. Ai ke 'yata ce. Idan Allah ya sa haka yiwu kuma, ina tabbatar miki aurenki sai ya zama abin da duk garin nan sai an yi labarin shi. Allah dai ba mu nasara kawai.
Amin mama. Bari in je in shirya, zan ziyarce shi.
Ziyaran ta'aziyya kike nufi? Saboda bisa ga nawa sanin labarin Ƙauna ya riga ya zama labarin jiya. Matacciyar labari. Sannu yarinya.
Mama.
Je ki.
To shi
Je ki, Allah ya baki nasara.
Na gode.
Sai kin dawo.
Me yasa zaki mun abu haka? Cewa nike mu ƙawaye ne.
Ba Hannatu, har da ke ma.
Me yasa baki faɗa mun ba? Sai ka bari na ji shi a matsayin jita-jita?
Ban san abin da kika ji ba. Amma ko ma menene, baki ji ko rabi ba. Idan ke ce, za ki alfahari da irin wannan rayuwa? Wannan abu ya dakushe mani rayuwa. Ya cuce ni. Har ya sa na rasa mahaifata. Ban san ya zan yi ba. Duk inda na je, wannan rayuwar yana bi na, kuma yana cin nasara.
Kada ki ce haka ƙawata. Wannan jaraba ce ta rayuwa. Za ta wuce. Ke dai kawai ki dogara ga Allah. Matthew kuma son ki yake fiye ke tsammani. Fushi kawai yake na lokaci kaɗan.
In dogara ga Allah. In dogara da Allah kika ce. Saboda Matthew ne yasa na fara dogara ga Allah. Amma yanzu da ya bar ni fa, gaskiya ba zan iya dogara ga wannan Allah ba. Ba zan iya ba.
Don Allah kar ki magana haka. Na san cewa ni ba Matthew ba ne, amma ina tare da ke a koyaushe. Za mu gudu mu kuma tsira tare. Wannan alkawali na miki.
Na gode.
Ba mu ganka A addu'an safe ba, ba kuma ganka a wurin cin abincin safe ba. Gashi har abincin rana ya yi, baka ma fito ba. Shi yasa na ɗauko abincin nan na kawo maka domin ka ci.
Ba na jin yunwa.
Haba ɗana, kar ka ɗauki wannan abun ya zama maka da faɗi. Ina fatan ka gane ko? Ko da shike na sani yana maka zafi domin kana ƙaunarta.
Mama, inda so samu ne wannan maganan gaskiya a ƙyale shi. Kawai ni dai a bar ni kawai, kowa kawai a bar ni kawai.
Ka tashi yanzu ka ci abincinka, ka je ka yi wanka, ka sa kayanka, ka je ka sami Ƙauna.
Ah? Mama, kin san me yake faɗa kuwa?
Na san abin da nake faɗa.
Ah.
Ina so ka je ka same ta, ku tattauna wannan maganan tare, ta yi maka bayanin duk abin da ya faru da kanta, domin Hausawa sun ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Kai. Mama, ina fa sane da labarin yadda aka yi aka haife ni, wahalan da kuka sha, ƙunci da kuka shiga. Kuma yanzu kina bani irin wannan shawarar, waye zai auri macen da ba ta da mahaifa? Kai, ba zan iya ba, kuma ba zan iya ba, ba zan iya sa ku cikin ƙunci. Don na san yadda kuke ta burin samun jikoki ta hanya na.
Duk abin da kake faɗi na sani, amma ina son tambaye ka abu guda. Kafin ka san labarin Ƙauna, abin da ya faru da ita daga baya, a lokacin da suka wuce, ina ce kana son ta kuma kuna shiri ku yi aure, ko ba haka ba? Shirin aure kuke yi da ita. Ni na san cewa Ƙauna ta gane kuskurenta kuma ta juyo ga Ubangiji. Ubangiji ya yafe mata komai, baya riƙe da ita a zuciya. Ina fatan kana ganewa.
Ki duba. Me na rubuta a nan? Me na rubuta a nan? Me wannan? Ba ni na rubuta wannan ba? Eh, this is gentamicin. Ko ba haka ba?
Yes, sir.
To me yasa kika yi treating ɗin shi da hydrocortisone?
Yeah.
Kin taɓa gani na yi treating wannan, an yi treating wannan case ɗin da hydrocortisone?
A'a, sir.
A'a, me yake damun ku ne? Saboda ni ban san me nake ba.
Sorry,
kuma ki duba. Duba inda kika yi dressing. Ina hularki? Kin bar gashi kaman gashin doki. Look at you also. Duba har da ke. Ina hulanki? Wato kuna abin da kuka ga dama a nan. Eh? It's very unethical. Kuna dressing inda kuka ga dama, kuna abin da kuka ga dama. Zan kori mutum a nan. Zan kori mutum. Saboda ina shiru, shi yasa kuke abin da kuka ga dama. Kuna ɓata sunan wannan asibitin. Eh? Yaushe ne zan yi magana ku ji? Simple instruction ba za ku ɗauka ba.
Sorry, sir.
Eh? Amma kin san ina aiki ne?
Na sani, amma na gaya maka zan zo.
To, tun kin gaya mun sai in yaya. Na ce ba zan ganki ba? Sai ki jira, tunda na ce zan ganki. I'm a professional.
Wow. Amma ka san
Idan ba za ki jira ba, ki tafi. Eh? Ki tafi. Ba lallai ba ne. Ke kuma ki gani a ward.
Ina za ka je?
Okay. Eh, nan ba da daɗewa ba.
Hello, Matthew.
Okay.
Ina wuni? Na zo in duba ka ne in ga yanayin da kake ciki. Ya kake?
Kin zo ki duba ni? Rebecca. Oh, to. Na gode.
Na san a yanayin da kake ciki yanzu, ya kamata a ce kana da wani wanda zai iya gane ya cancanta maka da abin da ka samu kanka a ciki. Ya zama da sauƙi a ce mutum ya rasu wanda yake so.
Ba wanda ya rasu, Rebecca.
Matthew, ban ce ƙauna ta rasu ko wani abu ba. Ina maganar rabuwar ku ne don halin da su saka a ciki.
Rabuwa? Ban gane rabuwa ba. Ina kuke samun irin wannan labarin? Wannan ai labarin ƙanzon kurege ne.
Ba wai na niyan in ɓata maka rai ba ne, kai ka sani. Ni ina son ka san cewa in har kana neman wanda kake son ka yi magana da shi, dalilin zuwa na nan saboda ka san za ka iya magana da ni. Matthew, kai ka san cewa kai ka san na damu da kai, ba tun yau ba ne.
Rebecca, dama na shirin fita ne. Kin gane?
Ni kan akwai maganan da dama nake so zan same ku mu yi da ku.
Ko?
Maganan yaron rabaran ɗinmu nan ne da auren wannan yarinyan wai Kauna. Na ce kuna ganin wannan auren idan muka tsaya muka gani ya faru, muka bari ya faru, ba zai ɓata mana al'adan wannan masujadan namu ba?
Gaskiya na yarda da ke fa, domin labarin da muke ji akan wannan yarinya Kauna, karuwancin da ta yi ba karuwancin kaɗai ba, ga faɗa a titi, a kasuwa faɗa, gidansu kamar duka kaɗai sun iya faɗa ne. Wannan ba ta yi daidai da yaron fasto ba gaskiya. Gaskiya ba za mu yarda da wannan ba.
Gaskiyar kenan ɗaya. Ai Kaunan nan ta zub da ciki ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya sau 17. Har ma ciki, mahaifan cikin an cire an wurgar saboda iskanci. Ai wannan bata yi kyau ta zo cikin ikkilisiya a ce ita matar ɗan faston mu ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba kawai ta shiga cikin ikkilisiya domin za ta rusar mana da ikkilisiyar.
Gaskiya.
To na san daman nakan yi gadara da ku idan magana makamancin haka ya taso. Gaskiya ina alfahari da goyon bayan da kuke bani. Yanzu me zai hana yaron nan mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga ya auri wannan yarinyar nawa? Yarinya na gata nan ta yi boko, ga ta kyakkyawar yarinya, kuma ga tsakanin rabaran ma da mai gidana akwai dangantaka mai kyau. Sai mu haɗa su kawai a musu aure ai a cikin sujada ɗaya.
Na yarda da ke fa. Domin yarinyanki ne ta yi daidai da yaron baba fasto. Domin ga ta ilimi ga kyau. Me zai kai shi wannan wurin wannan karuwa din? Wannan ne daidai da shi a yi aure a cikin ikkilisiya.
Gaskiya abin da za mu yi kenan, za mu yi waje da Kauna domin ikkilisiyarmu ta zaunu ta yi daidai yadda ya kamata.
Haka ne.
Muku, na gode muku da goyon baya. Yanzu abin da za mu yi, idan Allah ya kai mu ranar da za a yi taro na mata gaba ɗaya, sai ku goya mun baya mu ga yadda za mu shigo da wannan magana, mu shawo kan sauran dukan mataye su yadda da wannan shawarar namu. In mun yi haka kun ga za mu ci nasara. Ubangiji kuma ya taimake mu. Ina muku godiya. Baicin haka mu je jikin mota na, akwai ɗan wani abu da na riko muku, zan ba ku saraba ku.
Gaskiya mun gode, mun san ki da haka.
Ayya, ki hankuri na baki ko ruwa ma ban baki kin sha ba.
Ba damuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Lafiyar su ƙalau. Sannu, yi haƙuri, ni ma na zo gidanki ban gaya miki ba. Na karɓi address naki ne a gurin Hannatu. Ba na ganin ki a church. Lafiya?
Amma akwai matsala ne? Don dama zan fita kenan kamun ki shigo.
Kin san cewa da yake ni da ke ba wani ƙawance ke tsakaninmu ba, kuma ba wani alaƙa tsakaninmu duk wannan lokacin. Amma an ce in akwai damuwa a cikin mu masu bi, ya kamata a ce mu zo mu jajanta da juna. Shi yasa na ce bari zo in duba ki. Ya kike?
Kan nan dai. Akwai matsaloli da yawa. Ban san inda zan fara ba. Ina son Matt. Ina son shi sosai. Kai, zan iya kashe kaina in dai akan Matt. Amma kuma matsala na ba akan Matt kaɗai ba. Iyayensa. Shin za su iya zama ba jikoki tare da su? Kin ga idan na yi musu haka, ban yi adalci ba.
Na san cewa wannan yanayi ne mai tsanani, amma ina son ki san cewa ko Matthew ko iyayensa kada su zama wani damuwa a cikin wannan yanayi. Ke kin san cewa za a naɗa Matthew a matsayin pastor kwanan nan. Kuma kin san cewa aurenki da Matthew zai iya zama matsala a cikin ikkilisiya. Ki yi tunani, yaya mutane a cikin ikkilisiya za su ji idan har kika auri Matthew? Sannan shi Matthew ya zai ji? Ubangiji kuma a ranar ƙarshe ya zai yi da Matthew idan Har mutane suka bar ikkilisiya. Manzo Bulus a cikin littafin Roma ya ce kada mu zama dalilin da zai sa ɗan uwanmu ya tuntuɓe. Shawara na da ke shi, ki duk abin da zaki don ki taimaka wa Matthew kada ya zama dalilin tuntuɓen wasu a cikin ikkilisiya.
To shin yanzu kina ganin me zan yi?
To, ‘yan uwata ƙauna, ni dai sai dai in ce Allah Ubangiji ya taimake ki. Ni in dai ni ce a cikin wannan matsala, da shiru tuntuni na bar wannan garin.
Shiru?
Ba ma wanda zai sani. Ba ni da wani iyali a wannan garin. Da na bari. Zan bari in yi gaba in bar Matthew saboda ya samu ya yi rayuwa har ma ya manta cewa wani abu kamar haka ya faru. Idan har kika yi haka, Ubangiji Allah zai miki albarka. Fatana shine Ubangiji Allah ya taimake ki. Allah zai miki albarka.
Na gode sosai.
Allah zai miki albarka.
Na gode. Na gode, Rebecca.
Ba damuwa.
Ina sauraron ki.
Baba, ka tuna da shawarar da ka bani lokacin da na zo wurinka da maganan aure. Ka ce min Allah ya sabunta min rayuwa, kuma abu mai kyau ne yin aure.
Kin mini ƙarya. Kin ki ki gaya min gaskiya, kin mai da ni sha-sha-sha. A lokacin da na tambaye ki, waye ne yake neman ki, waye za ki aura? Maimakon ki gaya min gaskiya ki ce yaro na ne, sai kika ki ki gaya min. Yaya zan yarda da ke cewa tuban da kika yi na gaskiya ne?
Na yi ƙoƙari kan ɓata ma wani rai. Shi yasa na zo neman shawara a wurinka. Yadda iya za ta neman shawara a wurin uba. Ko da yake na son gaya maka ko wane ne shi. Amma Elder Philip ya shigo.
Elder Philip, barka da zuwa. Barka da zuwa.
Dama, sannu Rauna, ya gajiya, ya aiki, ya fama da jama'a, sannu ma da na iso, na iso.
Na yi nisa.
Hello, Kauna ko?
Yes, sir.
Eh, ya sannu, ya kike?
Lafiya lau, sir.
Very good girl, sannu ko?
Sai ka ce min in tafi, za mu sake haɗuwa.
Ki je, za mu haɗu a church ko?
Okay, sir.
To ni ba ni da wani matsala game da ke a matsayinki na ɗan adam. Amma ina son ki fahimta cewa wannan zancen akwai sarƙaƙiya a ciki.
Baba, ba komai. Na gane. Kuma na hankura. Baba, na gode da duk abubuwan da kai mun a wannan garin. Zan wuce, Baba. Hello, Matt. Na gode daga amsa wayana. Ban tsammani za ka taɓa ansawa ba. Ina ta kiranka amma ban same ka ba.
Akwai wani abu ne? Domin gaskiya akwai abin da nake yanzu haka.
Matt, don Allah ka kashe wayan. Na san cewa na yi maka laifi, amma don Allah ka yafe min. Ban so haka ya faru ba. Matt, ka yi hankuri, ban gaya maka akan rayuwata ta baya ba. Na zo garin nan ne domin in canza rayuwata. Kuma haɗuwata da kai ya canza ni sosai. Ya sa na yadda cewa Yesu Almasihu yana nan raye. Kuma zai iya yafe min zunubaina ko ma ya yake. Matt, na san na ɓata maka rai sosai. Amma don Allah ka yafe mu. Ban so in bar garin nan ba tare da na roƙi gafaranka ba. Ka yafe min, Matt. Sai an jima.
Mama fa?
Mata fita. Sannan na shan.
Ba sosai nake son mangoro ba.
An ga sun je zumunta.
To baba, ba tare da tantama ba, dama ina so in gaya maka cewa na yanke shawarar cewa zan yafe ma Ƙauna. Sannan kuma mu ci gaba da shirye-shiryen aure.
Shin me yake damun ku ne da kai da maman kan nan? Mun yi zancen nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na nuna muku ga inda ni na tsaya. Kun je kun sake magana, ka dawo kana ce mun gashi gashi.
Amma baba, ai littafi ya mana koyi da cewa a zaman mu na masu bi ya kamata mu zama masu yafiya. Kuma banda haka, ai kowa san cewa ina son Ƙauna da zuciya ɗaya.
To ina tabbatar maka cewa ni dama a inda na tsaya. Kun ga dama ku je ku yi abin da duk za ku yi, ba ruwa.
To baban, dai haka ne. Gaskiya ba wai ina so in raina ka ba ne. Amma akan wannan batu na riga na tsaida shawara kuma na shirya tsaf domin ɗaukan duk wani abin da ya biyo baya. Domin ko littafi ma ya yi mana bayanin cewa a ranar gobe kiyama kowa zai ba da shaida ne na ƙashin kansa. Addu'a na shine Allah ya taɓa zuciyanka, Allah ya canza ma zuciya domin ka sa mana albarka.
To Rakiya, na san dai kina tunanin me yasa na kawo ki nan. To, gaskiya na kawo mu nan ne saboda ina so ne mu yi magana da ke. Amma dai na ga kamar har yanzu ranki yana ɓaci. To, duk da shike na san da cewa abu ne mai wuya, amma ina so in nemi gafara ne a gunki. Saboda abin da na yi, na san bai dace ba. Amma ba wai na yi wannan abun saboda in tozarta ki ba ne, ko kuma in ci miki zarafi ne, ko kuma in ci mutuncinki ba ne a idon jama'a. Amma wani lokaci kin san yanayin aiki, shi yasa na ce to ya kamata gaskiya in zo mu zanna da ke mu fahimci juna, in ba ki haƙuri kuma in nemi gafara daga gare ki.
In yi haƙuri, in yi haƙuri. Bayan wulaƙanci da tozartar da ni da kai a gaban jama'a, ka kira ni, ka bani haƙuri. Za ka iya koma gaban jama'a ka bani haƙuri a gabansu? Za ka iya? Za ka iya?
To, gaskiya abin da kika faɗa hakan ne. Ba zai yiwu in tara jama'a in ba ki haƙuri a gabansu ba. Amma kuma daga zuciya na nake cewa ki gafarce ni, ki yafe mu.
Fine, na yi haƙuri.
A'a, tsaya.
What else? Ka ce ka kira ni ka bani haƙuri, ko ba haka ba? Na yi haƙuri, me ya rage?
Ki tsaya, ki tsaya. Rakiya, Rakiya, tsaya, ki zo. Haba Rakiya.
Yaron nan kana da zuriya, na gode. Ai ka san abincin da babanka yake so kenan.
Kin ma tuna mun abin da baba da muka je gidan yara.
Ka san.
Ya sa yanzu suna ganin kamar mu masu kwaɗayi ne.
Ina ƙoƙarin ɗan taɓa shi ma ya ɗan yi shiru da magana, cin gaba yake yi. Ashe ka gane abin da babanka yake yi. Ina ƙoƙarin in ɗan taɓa shi da ƙafa, amma duk da haka yana ta faman fidda magana.
Gidan nan yau.
Barka zuwa baba.
Mama, ga Rebecca. Mun fito daga sujada kenan, sai muka haɗu da ita. Nake ce mata, Rebecca, kwana biyu ba ki zo kin gaishe mu ba. Ne ta ce to tun da shike haka ne, bari ta biyo mu. Ta zo ta gaishe mu, ta gaishe ki.
Rebecca, sannu da zuwa. Sannu, samu wurin zama. Ga abinci. Sake fa.
Sannu
Rebecca, ki sake fa. Nan kamar gidanki ne. Ci abinci.
Matthew, kana cin abinci, ga bakuwa ta zo, baka mata barka da zuwa.
Baba, mun gaisa da ita a church ɗazu. Rebecca. Sannu da zuwa. Ci abinci. Abincin da baba ya fi so kenan.
Baba, a sa maka abinci yanzu?
Mama, dama ina son mu yi ɗan magana da ke. Ko za ki yarda mu shiga ta ciki?
Rebecca, bari shiga ciki, ina zuwa.
Bari in tafi kawai. Da alama ba ka maraba da ni a gidan nan.
Zan gaya musu kin tafi, Rebecca. Baba, in kana da ɗan lokaci kaɗan, ina so in yi magana da kai.
Ka zauna.
Na gode. Baba, ba na so ka ga kamar na raina ka ne. Amma gaskiya ina so in nuna rashin jin daɗi na kan abin da ya faru ɗazu. Domin na kamar ana ta ƙoƙari a cusa mini ra'ayin Rebecca. Ni kuma ba na ra'ayin Rebecca. Don gaskiya na riga na tsaida shawara akan Kauna. Ba na ra'ayin Rebecca ko ba na ra'ayin kowace mace, baba. In dai ba Kauna ba. To, baban, ka kalle ni kwana biyun nan, ka san cewa gaskiya ina cikin matsala sosai. Abubuwa sun mun yawa, kuma kamar ni kaɗai ke jin yadda nake ji, kamar ni kaɗai na gane me nake ji. Shi yasa nake roƙo, baba. Ina roƙon Allah ya taɓa zuciyanka. Ina roƙon Allah ya sa ka yarda da abin da ni na tsaida shawara a kai, baba.
Ban fahimci me kake faɗa ba.
Ni gaskiya ban da ra'ayin Rebecca. Na riga na tsaida shawara akan Kauna. Kuma ina addu'a ne, baba, Allah ya taɓa zuciyanka ka yarda mini da wannan abin nan, shawarar da na yanke. Shi ne kawai abin da ni nake roƙon Allah. Ya Ubangiji. Ya Ubangiji. Na zo gare ka. Rayuwa na.
Yaro, me ya kawo ka nan? Ka ɓata ne? Ko turo ka aka yi?
Ban ɓata ba, kai nake nema. Na san kaina. Kai ka san kanka?
Ni ma na san kaina. Na san ko ni wane ne.
Ina so in san me yasa baka sa albarkanka ba akan Matthew da Kauna.
Matthew ne ya turo ka? Na san Matthew ba zai turo ka ba. Kauna ne ta turo ka. Ka zo ka min irin wannan tambaya wanda ba ta da kan gado.
Wanda yake cikin Kiristi Ya zama sabon halitta. Tsofaffin al'amura sun shuɗe kuma sun zama sababbi.
Maganar Allah na ce kar ka ɗauki makami ba abokin gabanka ya dawo ya maka ɓarna.
Kar ka sharantar domin kar a sharanta maka.
Maganar Allah na ce mu zamanto da hikima kamar kurciya, kada mu zamanto masu ɓarna kamar maciji. To ai ba ta da mahaifa.
Ba abin da ya gagari Allah, ka ba da gaskiya da maganarsa.
Ya haka, ina zuwa? Na ga sa kaya a boot kuma gashi kina jan kaya. Ina za ki je?
Barin garin zan yi.
Barin garin? Akan wane dalili?
Ba za ka gane ba, Mat.
Haba Ƙauna, haba. Na baki haƙuri. Na baki haƙuri, Ƙauna. Kuma na gaya miki yadda kike ji a zuciyarki kamar ba za ki iya yi ba tare da ni ba. Ni ma haka ba zan iya rayuwa ban da ke ba. Ƙauna, ki yi haƙuri.
Mat, ba na son shiga tsakaninka da iyayenka ko Ubangijinka. Kawai ka bani in tafi. Kuma na tafi ba zan sake dawowa.
Haba, haba, haba.
'Yata, ki yi haƙuri. Na daɗe ina wa'azi a matsayina na Reverend na yafiya, amma da ya zo kaina gaskiya ban same shi da sauƙi ba. Amma ina ce miki ki yi haƙuri, ki amince, ki aure shi. Ki yi haƙuri.
Ƙauna, ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri.
Ina so ki kasance da ni daga yanzu har iya tsawon rayuwata. Ƙauna. Ki aure ni, Ƙauna. Ki aure ni.
Mat, ina son ka sosai.
Ni ma haka. Yanzu shi kenan ai ko? Ba tafiya.
Na kira ku ne musamman domin in nuna muku godiyata saboda kaiwa da kawowa da kuka yi ta yi yayin da muka sami ɗan rashin fahimta a cikin gidana. Kuka yi ta ku je ku dawo, ku je ku dawo domin ku ga cewa an sami zaman lafiya. To yanzu mun sami zaman lafiya. Duk wani rashin fahimta da da ke akwai tsakaninmu da Ƙauna mun daidaita. Mun ɗauke ta a matsayin 'ya a gare mu a yanzu. So ba wani damuwa. Shi ya sa na ce bari in gode muku saboda irin ɗawainiya da kuka ɗauka. Ubangiji ya sa muku albarka.
Hakika, Reverend, wannan labari ne mai daɗi. Mu elders da muka kasance a gidanka yanzu, mun ji daɗi mun kuma yi murna da jin wannan kalma daga gare ka. Kuma addu'armu shine Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da ya kasance a cikin sunan Yesu.
Amin.
Ko ya, Elder?
Haka ne, Elder Philip.
To kaji. Ko za ku yarda mu je kan tebur kuma don ta ɗan shirya ɗan wani abinci musamman saboda zuwanku.
Kuma?
So ya kamata mu je ku ɗan goge wuya.
To da kyau.
Zan iya samun maka da duk abin da kake buƙata.
Gaskiyar maganan ita ce hankali na ma baya nan. Abokina musician.
Me ke faruwa?
Dala, dala. Jiyan da ka kurara mana idanu kamar baka taba ganin turawa ba.
Ban gane ba.
A ban gane ba, gane ba. A to.
Abin da dai aikin Ubangiji kenan.
A tare da haɗin kanmu.
Ka to me zan baku? Eh? Zanna mana, me zan baku?
Me za mu baka dai? Yanzu kawai ka sa kayanka. Mu tafi a je a ci kifi yanda aka saba.
Wato dai kun san dai ina son cin kifi kenan.
Aha, wane ne bai sani ba?
To za mu je dai cin kifi, amma dai duk bill zai zama yana.
A'a, kada, kada mu
A'a, wannan na riga na ga magana na don ina farin ciki in gan ku tare. Wannan ai abun al'ajibi ne. Wannan sai dai Allah. Eh, Kauna, mu je ki ci kifi.
Eh. Ni dama ina ganin zaka, ka gane ai.
Ki kwantar da hankalinki.
Haba Reverend, gaskiya hankali na a tashe yake. Abin da kaga zaka biya mu da shi kenan, abin da ya kamata ka mana kenan.
Gaya min menene ya ɗaga miki hankali?
Yanzu ka dubi iya ƙoƙarin da na yi na gabatar da 'yata, ka ganta a matsayin matan da ɗanka zai aura, amma haka bai maka ba, duk da ilimin yarinyar nan, duk da kyanta da dukiyar da muke da shi, amma bai maka ba. Abin da kawai ka iya yadda da shi shine ɗanka ya je ya auri wannan karuwan yarinya.
Kauna fa ba karuwa ba ce, ma'aikaciya ce. Kuma ba irin ƙoƙarin da ban yi ba in ga cewa yaro na ya auri Rebecca, amma haka bai yi ba. Duk hankalinsa ya koma akan Kauna. Amma duk ƙoƙarin da ni na yi, in kin ga cewa ban yi daidai ba, ina ƙara ce ki yi haƙuri.
Gaskiya ni na san cewa mun yi iya ƙoƙarinmu na kula da gidanka da iyalanka da wannan masujadan, kuma duk ƙoƙarinmu na yin hakan shine ganin cewa akwai zumunci wanda za mu kulla in muka haɗa yaran nan. Amma tun da hakan bai yiwu ba, gidanka ne za ta zauna da asara. Ina tabbatar maka kenan kai ne da asara. In barka lafiya. Yanzu a ce duk abubuwan da muke ma Reverend ɗin nan da masujadan nan, amma ya gagara gani da zai sa har ya lallaba ɗansa ya yadda da 'yata da duk kyanta nan. Na san abin da zan yi. Idan Allah ya yarda, zan tabbatar cewa mun yanke duk wani dama da muka saba bashi a cikin wannan gidan, sai in ya ga dalilin da kuma laifin yin hakan, zai gane kuskurensa.
Ya, sannu da zuwa. A'a.
Dr. Mela? Kauna.
Kauna. A'a, sannu da zuwa. Zo ku zauna. Have seat. Kauna, ina kika ɓata? Ya Jalingo?
Na bar Jalingo ai, doctor.
Ha, kin bar Jalingo? To, ashe mun bar Jalingo duka kenan.
A'a, har da kai ma?
Eh, ni ma na bar Jalingo. Shi ne na zo nan na.
Oh, sorry. Darling. Dr. Mela, Dr. Mela, ga mai gidana nan.
Ah, to.
Matthew.
Ai, sannu da zuwa.
Pastor Matthew.
Sannu da zuwa. Ai, sannu.
Na ji labarinka sosai a wurin.
Ah, to yayi kyau, yayi kyau.
Ita mai ɗaki na.
Yayi kyau gaskiya. Sannu.
Yes.
To.
Doctor, shekaran jiya ne muka zo asibiti domin ita mai ɗaki na bata ji daɗi ba, doctor. Bacci ma sai gagara. Shekaran jiya. To mun je wani asibiti, asibitin da muka saba zuwa, watan asibitin Family mu, ka gane ai.
Na fahimce ka.
So sun ba mu result, sai muka ga kai zai yi kyau mu sake kwatantawa a wani wuri. Sai muka zo nan, sai ya ce mu je a yi gwaji. To ga result ɗin nan.
To, ba komai.
Yawwa. Are you okay? Sorry. Lafiya, doctor?
To ai wannan, kai, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ba mai yiwuwa. To, ko ka ɗan ba mu minti 2 mu yi magana da ita mana, da ni da ita.
A'a likita, ba damuwa, mai gidana ne, za ka iya faɗa koma menene, ya san komai.
Ya san komai. To gaskiya, to tunda ya san komai, wannan result ɗin ya nuna cewa tana da ciki sati 6. Kuma wanda ni da ke mun san cewa hakan ba zai yiwu ba.
Doctor, a hali na mutum ba mai yiwuwa ba ne, amma wannan iko ne na Allah.
Pastor, wataƙila baka fahimci me muke magana ba nan. Muna fa maganan ba ta da mahaifa ne. Kana nufin Allahnku kan iya sa mace wanda an cire mata mahaifa, an yadda shi, sannan kuma ta yi ciki? A ina yaron zai zanna?
Doctor, na gane, na gane, amma ikon Allah ya wuce misali.
Amma kuma
Kamar yadda Allah ya halicci sama da ƙasa, haka zai iya sa macen da ba ta da mahaifa ta haihu. Iko ne na Allah da matacce zai iya tashi, makaho zai ga gari, gurgu zai iya tafiya. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Shi Allah.
So abin al'ajabin da ya faru kenan, ka gani. Na san a naku harkan na kimiyya da fasaha wannan ba mai yiwuwa ba ne, amma iko ne na Allah.
Yanzu na rasa abin da ma zan ce. To amma kai, na da tambayoyi da yawa. Wannan abu bai taɓa faruwa na gani ba, bai taɓa faruwa kuma da ni ba. A iyakan shekarun da na yi a matsayina na likita ban taɓa ganin wannan abun al'ajabi ba.
A wurin Ubangiji abu ne mai sauƙi, sauƙi sosai.
To amma idan yanzu ina so shi wannan Allahn naku ya zamanto cewa ina da alaƙa da shi bayan duk abubuwan da na yi ta faɗa a baya, ta yaya zan yi har ya karɓe ni, ya amince da ni, in zamanto cewa ni ma na yarda da shi?
Shi ya fi sauƙi, Dokta. Shi ya fi sauƙi. Addu'a kawai za mu yi tare da kai.
Addu'a?
Kawai, kawai.
To, yanzu za mu iya addu'an kenan?
Ba ni hannunka, Dokta. To, darling, muna cikin addu'a ko? Muna cikin addu'a. Ya Ubangiji.
Ya Ubangiji.
Gani nan a gare ka.
Gani nan a gare ka.
Ni mai zunubi ne.
Ni mai zunubi ne.
Ni ƙasashe ne.
Ni ƙasashe ne.
Ka yafe ni, ka yi mini aikin gafara.
Ka yafe ni, ka mun aikin gafara.
Daga yau.
Daga yau.
Na yarda da kai.
Na yarda da kai.
Na yarda da ɗanka Yesu Almasihu.
Na yarda da ɗanka Yesu Almasihu.
Na kuma ba da zuciyana ya shigo zuciyata.
Na kuma ba da zuciyana ya shigo zuciyata.
Amin.
Amin.
Aha. Shikenan.
Amma kafin mu tafi, zan so in baka shawara. Zai yi kyau ka nemi kowane ikkilisiya da ke kusa da kai domin ka haɗa kai da 'yan uwa kuna ƙarfafa juna. Ni kuma zan karɓi nambanka domin in riƙa maka waya.
Amma kamar kai pastor ne?
Eh, sosai sosai.
To.
Sabon pastor.
Eh, naka ikkilisiya fa?
Eh, to ikkilisiya muna nan Anguwa 5. Amma ba lallai sai ka yi sujada da mu ba. Ka nemi inda ya fi maka kusa da kuma inda hankalinka ya fi kwantawa. So amma kafin mu tafi, doctor, zan karɓa nambanka domin daga lokaci zuwa lokaci zan riƙa kira domin ƙarfafa ka.
To, na gode. Na gode.
Amma kada ka manta, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Babu. Ko?
Na tabbatar da
Babu, babu.
Ƙauna?
Shi Allah shi ke da iko da ya komi, kamar yadda ya halicci sama da ƙasa.
Alheranka, hikimarka, abin mamaki ne. Darajarka da tsarkinka abin tsoro ne. Yeah. Zatinka, girmanka, ikonka, Yesu, ya sa ni ɗaga